Duk lokacin da zaki yaudari duk wanda zaki yaudara a zamantakewa, Allah yana iya rufa miki asiri. Amma daga lokacin da kika ce zaki munafurci mijinki na aure, wallahi Allah ba zai barki ba. Wallahi ku riƙe maganan nan. Duk abin da kika san wannan mijinki baya so, kike munafurtarsa kina yi, wallahi alazim ki kula, wallahi alazim Allah ba zai barki ba. Na sha gaya muku wannan. Na ba ku wani labarin wata Allah da ta mutu a gabana ba. Tana soyayya da mazaje, matar aure ce, mijinta bai sani ba. Samarinta kusan biyu ko uku. Ɗaya daga cikinsu yana group mu na WhatsApp. Ita ta sa shi ma, ta ce akwai group ɗin malamin mu na WhatsApp, bari zan saka ka. Yace to. Ashe kuskure aka samu, ta sha shi a group mu na maza. Shi ya ɗaya sai ta ce masa ba ta da lafiya, yana so ya zo ya duba ta, yana wani gari, tana nan garin. Sai ɗauki namba na, sai gida ce min ka san wance wance? Na ce na san ta sosai ma kuwa. Ya ce ai ta ce min kai malamin, sai ta sa ni ma a group ka. Na ce eh, ƙwarai da gaske ɗaliba ta ce. Sai ce wallahi hankali na ne tashi, yanzu na kasa yin aiki, ta ce min ba ta da lafiya. Na ce kai din me ɗinta ne? Ce min tab malam, ai yanzu magana aure muke, ni saurayinta ne. Sai na ce to ka shawara tukuna ina zuwa. Wallahi alazim matar aure ce, billahi alazim. Na ce tsaya ina zuwa, dan tsaye kashe ina zuwa. Sai na kira ta, na ce mata kina da labarin wani wane wane? Ta ce dan Allah ka rufa mun, kuma mijinta abokina ne. Kina da labarin? Ta ce eh, dan Allah ka rufa min asiri, wallahi tsautsayi ne. Na ce to gaya min gaskiya, banda shi akwai wani? Ta ce akwai wani ma a Bauchi, shi wani a Damaturu ne. Na ce yanzu kina kwance a hannun Allah amma kike wannan harkar? A lokacin da take wannan aikin wallahi sai an kwantar, sai an zaunar, sai an mata wanka. Amma wallahi alazim, kun ga azumi a baki na yake wannan rantsuwar, wallahi take wannan aikin. Cin amanar aure ne ko ba cin amana ba? Allah ya barta? Allah ya barta? Allah ba zai barki ba in kika ci amanar aurenki. Nace ki kira mijinki ba shi haƙuri. Tace ta ina zan fara? Nace bari zan mar bayani. Na kira shi nace masa dan Allah dan Annabi, wanci akwai laifuka da ta gaya min, tace in gaya maka ta maka, amma dan Allah so take kawai ka yafe mata. Kaga rai a hannun Allah ne. Dan Allah kuma bana so ka bincika. Yace to ni na san duk abin da za ta yi dai, na san dai ba ta iya ta yi zina ba ai. Tunda a gida take wanka ma sai an mata, duk laifin da za ta mun na san bai kai ta yi zina ba ko, to na yafe mata. Na ce to ki kira shi ki ƙara neman yafiya. Ta kira shi ta ƙara neman yafiya. Ta nemi yafiyarsa yau, washe kwananta uku ta mutu. Wannan da ni abin ya faru. Kar ki ce wai da wani fa, da ni ne abin ya faru. Da ni muka yi kes ɗin. Wallahi a gabana an ɗauke ta, a gabana kenan za ta magani ta mutu. Lokacin da aka kawo ta ma abin da take gaya, ta ce Malam Adam na gode. Na ce kar ki magana wasu su ji. Ta ce Allah ya yafe min. Na ce Allah ya yafe miki tunda mijinki ya yafe miki. Ta ce me zan ce wa Allah? Na ce ki bar maganan nan, Allah ya yafe miki. Kawai sai ta fara hawaye. Wannan maganar da muka yi na ƙarshe, daga nan Allah ya kulle bakinta har ta mutu. Wallahi idan zaki zauna da mijinki, ki zauna da shi da zuciya ɗaya. Ki zauna da shi da zuciya nawa? Ɗaya. Wannan Zara tana admin mu ce ta group mu na WhatsApp. Akwai wata mata da muka fara kwanan nan fama da ita a group ta fara magana, ta biyo ni ta gefe da aurenta. Tana matar aure. Wani tsohon saurayin ta mata zaƙin baki. Mijinta baya gari, mijinta ya tafi, tana al'ada. Tana da ciki ko ba ta da ciki? Shikenan. Wannan tsohon saurayin nata ya zo mata zaƙin baki, yayi iskanci da ita. Kafin wata uku mijinta ya dawo, ta samu cikin wata 2. Ta ce min malam ta ina za a fara? Na ce ta jahannama za a fara. Akwai mafayi ai. To wace fatawa zan bata? Wannan a cikin azumin nan fa, a cikin azumin nan ko dab azumi ne muka wannan kes ɗin da ita, dab ana gobe azumi. Da cikin kwarto a jikinta, kuma mijinta Allah sarki bawan Allah shi yake ba ta ci sha ko ya tafi nemo abin da zai ciyar da ita. Ita kuma tsinanniya ta zo tana cin amanarsa. Wallahi karki yadda ko gaisawa kina yi da namijin da bai halatta gare ki ba, karki yadda ko a waya. Duk wanda kin san bai halatta ki dinga ko gaisawa da shi ba, wallahi ki kame, cin amanar aure ne. Abu na 14, mace mai